Wani babban malami, yaya magabata suke mu'amala da Alƙur'ani? Sai ce kamar yadda kuke mu'amala da wayoyinku yau. Yadda muke mu'amala da wayanmu, haka magabata suke mu'amala da Ƙur'ani. Za ka ga da mun zo kwanciya waya muke dubawa, da an ce assalamu alaikum wayarmu muke dubawa, da an fito daga makabarta waya muke fara buɗewa. In ka gan mu a zaune kowa waya sai yake kallo. To da za a ce haka za mu yi wa Alƙur'ani, da mun farka mu fara duba Alƙur'ani, in mun zo kwanciya mu fara duba Alƙur'ani, duk rayuwarmu ta zama Alƙur'ani muke dubawa a mafi yawan hali, ai da mun amfana da yawa. Don malamai sun ce mafi ƙaranci ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla. Idan ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla, za ka samu ka karanta takarda 10, shafi 20. In za ka karanta takarda 10 kullum, shafi 20, a duk wata za ka sauke Alƙur'ani. Wanda ku zai sauke Ƙur'ani duk wata, ai yayi kusa da Alƙur'anin, zai dinga samun lada. Domin akwai wasu manyan darajoji guda huɗu da ba a samun su sai inda ake karatun Alƙur'ani. Shine duk inda jama'a suka haɗu suna karanta Alƙur'ani, suna darasu a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Duk mutanen da suka haɗu suna karanta Alƙur'ani, na farko nutsuwa ta sauka a gare su, mala'iku za su kewaye su, rahaman Allah za ta sauka a kansu, sannan Allah zai ambace su. Ina za ka samu waɗannan darajoji guda huɗu in ba kana kusa da littafin Allah ba? Da haka annabi ce ku karanta Alƙur'ani, zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karantunsa. Allah ya samu cikin masu karanta Ƙur'ani, kuma ya ba mu aiki da shi, kuma ya samu cikin cetonsa ranar alkiyama. Wassalamu alaikum.